Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Sarki Salman na Saudiya ya naɗa ɗansa Muhammad bin Salman a matsayin yarima mai jiran gado, matakin da ya ƙara ƙarfafa ikonsa. Yawan matasan da ke ficewa daga yankin Somaliland na Somalia don ƙoƙarin cimma Turai yana ƙaruwa. To ko me yasa matasan ke jefa rayukansu cikin haɗari? Wata mota mai tashi sama na jan hankali sosai a wani bikin baje kolin jiragen sama a Faransa. An ce za ta taimaka wajen kaucewa cunkoson ababen hawa akan hanyoyi. A wani gagarumin garan bawul a Saudiya, Sarki Salman ya naɗa ɗansa Muhammad bin Salman a matsayin yarima mai jiran gado. Ya maye gurbin Muhammad bin Naif. Yarima Muhammad bin Salman mai shekaru 31 ya jagoranci aikin aiwatar da sauye-sauyen tattalin arzikin ƙasar, kuma shine ke sa ido a yaƙin da Saudiya ke yi a Yemen, wanda ke janyo cece-kuce. Ga dai rahoton Isa Khalid.
أصدر خادم الحرمين.
Lokacin da gidan talabijin na Saudiya ya ba da labarin wani babban sauyi da aka yi kenan, amma kuma wanda bai zo da mamaki ba, Sarki Salman ya naɗa ɗansa Muhammad bin Salman a matsayin sabon yarima mai jiran gado. Zai maye gurbin tsohon yarima mai jiran gado Muhammad bin Naif mai shekaru 57 ne.
This is now the beginning of
Wannan yanzu shine mafarin wani tsari wanda ake baiwa matasa babban mukami a gwamnati. Ba a sani ba ko za a sami masu adawa da haka a cikin gidan sarautar Saudiya ko kuma an yi hakan ne bayan da aka yi shawara.
Mutane 'yan kaɗan ne a wajen ƙasar suka san yariman mai shekaru 31 kafin mahaifinsa ya zama sarki a shekara ta 2015, duk da cewa shine ƙashin bayan yaƙin da Saudiya ke ci gaba da yi a Yemen wanda ke janyo cece kuce, amma yana da farin jini sosai a cikin gida, musamman a tsakanin matasa. A mukaminsa na gwamnati ya maye gurbin tsofin ma'aikatan gwamnati da matasa sabbin jini 'yan boko. Shine ya kirkiro da wani shirin ci gaban al'umma mai suna Vision 2030 da kuma bayyana shirin sayar da wani ɓangare na kamfanin man ƙasar na Saudi Aramco. A fannin manufofin ƙasashen waje kuwa ya kulla alaka mai ƙarfi tare da Washington. Ya kuma yi kirarin cewa burin Iran shine ta yi iko da duniyar musulmi, kana ta yada aƙidarta ta Shi'a. Kafofin watsa labaran Iran ɗin yau da safe sun bayyana naɗin yarima mai jiran gadon a matsayin wani juyin mulki na ruwan sanyi. Da safiyar yau gidan talabijin na Saudiya kuma ya nuna hoton bidiyon tsohon yarima mai jiran gado Muhammad bin Nayef yana ganawa tare da sabon, sannan ya yi masa mubaya'a. Mutane da dama dai na kallon sanarwar ta yau a matsayin wani sauyi na zahiri dangane da alƙiblar makomar ƙasar.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An kiyasta cewa 'yanci rani fiye da 1,300 ne suka mutu a cikin teku a yunkurinsu na cimma Turai a bana kaɗai. Ɗaya daga cikin ƙasashen da 'yanci ranin suka fito ita ce Somaliya. Wakilin BBC Mahmud Ali da mai ɗaukan hoto Christian Parkinson sun ziyarci Hargeisa na yankin Somaliland mai ɗan ƙwarya-ƙwaryan 'yancin cin gashin kai don gano dalilan da suka sa jama'a ke son ficewa daga yankin. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Wannan birnin Hargeisa kenan a yankin Somaliland. Dimbin matasa ne suka bar nan domin ƙoƙarin shiga nahiyar Turai. To mai yasa suke tafiya kuma me hakan yake nufi ga waɗanda suka bari a gida? Biyu daga cikin yaran Fatima sun mutu a wannan tafiyar.
Waxyaalihii u dambeeyey dee aan ka hayay weeyaan.
Waɗannan hotunan su ne abubuwa na ƙarshe da zan iya tunawa da su. Ina jin zafin abin sosai. Ɗana yana jami'a, sannan 'yata kuma na shirin shiga jami'ar. Ɗana yana shirin yin aure. Mun so mu nemar masa mata. Ga alamu yana son ya yi wa kansa wani abu ne da mu da kuma matarsa da zai aura. Yana son ya nemi aiki, ba shi da aiki. Yana da buri. Ya kuma yi tafiyar ne saboda wannan buri, amma yanzu ya mutu. Ina jin ina da laifi sosai. Ubangiji ka yafe mini.
Ɗaruruwan ɗalibai da kuma tsaffin ɗalibai ne suka bar wannan makarantar. Aƙalla 20 ne kuma suka mutu a kan hanya. Wane ne a nan yake son ya aure?
Yaa rabaa mustaqbalka intaynan inuu guursado?
Guurka la qaaligareeyana waxa weeyaan.
Mata sun sa aure ya yi tsada sosai, inda hakan ke tilasta wa mutane su yi tafiya.
Saboda hakan suke fita ƙasar waje domin su samu kuɗi. Suna iya dawowa gida su yi aure ko kuma su yi aure a Turai.
Wata hanya ɗaya da iyaye ke ƙoƙarin ganin yaransu sun zauna a nan shine na saya musu motar taksi kamar wannan, wacce za su rinƙa yin haya da ita.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sun ce an kashe mutane kimanin 100 a wani rikici mai nasaba da addini da ya ɓarke a garin Bria na gabashin ƙasar. An fara faɗa ne a ranar Talata, 'yan sa'o'i bayan da gwamnati ta ƙulla wata yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyoyin 'yan tawaye. Magajin garin ya ce ya ga gawawwaki da dama akan titina. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an magance matsalar yunwa a Sudan ta Kudu. Sai dai ta yi gargaɗin cewar har yanzu miliyoyin jama'a na cikin mawuyacin hali. An da ya samu kyautatar al'amura a Sudan ta Kudu ne saboda ƙarin kayan agajin da ake samu. Sai dai har yanzu dubun dubatar jama'a na fuskantar barazanar yunwa idan agajin ya katse. Wata kotu a Najeriya ta yanke hukuncin cewar matakin da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka na korar wasu dubban mutane da ke zaune a yankin Otodo Bame na gabar teku a Legas ya saɓa wa tsarin mulkin ƙasar. A baya ma gwamnatin ta rusa gidaje irin na Otodo Bamen a yankin Makoko da kuke gani a nan. Ta ce gidajen na yin barazana ga muhalli. Sarauniya Elizabeth ta jagoranci bikin buɗe zaman Majalisar Dokokin Birtaniya, inda ta bayyana manufofin gwamnatin jam'iyyar Conservative, ciki har da shirin da ƙasar ke yi na ficewa daga Tarayyar Turai. Sai dai mijinta Yarima Philip mai shekaru 96 bai halarci bikin ba, saboda yana asibiti domin jinyar wani ciwo da jami'ai suka ce dama yana fama da shi. Bikin baje kolin jiragen sama da ake yanzu haka a birnin Paris na Faransa ya fi karkata ne ga manyan kamfanonin ƙera jiragen sama waɗanda ke ƙulla yarjejeniyoyi na biliyoyin daloli a lokacin bikin. Sai dai su ma ƙananan kamfanonin ba a bar su a baya ba, kuma wasu daga cikinsu na zuwa da tunanin fasaha mai armashi. Alal misali, wani kamfani ya zo da fasahar ƙera wata mota mai tashi sama. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan ce motar da ke tashi, wadda kamfanin Slovakia Aeromobil ya ƙera. Za ta iya tashi sama tsawon mita 3,000. Tsari ne da aka saba da shi a fagen tsirin kimiyya aƙalla. To amma shin motar mai tashi za ta iya zama ta gaske? Ko nan ba da jimawa ba cunkoson ababen hawa da ake samu da safe lokacin da kake tafiya aiki zai zama wani abin tarihi? Motar samfurin Aeromobil na jan hankali a wajen baje kolin jiragen sama na bana a Paris, a wani katafaren ɗakin gwajin jiragen sama da ke birnin.
Motar da ke tashin saman, kamar yadda muke kiranta, mota ce mai inganci saboda jirgin sama ce kuma, sannan nagartaccen jirgin sama ne. Mota ce da ke sauya kanta daga motar da ke tafiya kan titi ya zuwa motar da ke tashi sama.
Tana ɗaya daga cikin motoci masu tashi da kamfanonin da ke ƙasashe daban-daban ke ƙerawa. Kamfanin Aeromobil ya ce zuwa wani lokaci motar za ta kasance ta gwaji kawai, aƙalla ga na farkon ɗaukar fasahar da kuma ga waɗanda ke son shiga cikin bunƙasa motar.
To a fagen wasanni kuma, ɗazu-ɗazun nan aka kammala wasa tsakanin Mexico da New Zealand a gasar cin kofin zakarin nahiyoyi. Mexico ce ta yi nasara da ci 2-1. Tun farko kuma Portugal ta doke Rasha mai masaukin baƙi da ci 1 mai ban haushi. Cristiano Ronaldo ne ya ci ƙwallon da ka. Wannan ita ce nasara ta farko da zakarin na Turai suka yi a gasar. Club ɗin Swansea City ya amince ya yi aron ɗan wasan gaban Chelsea Tammy Abraham a kakar wasanni mai kamawa. Swansea ya fuskanci gogayya daga Newcastle da Brighton wajen zawarcin Abraham ɗin mai shekaru 19. A kakar wasannin da ta gabata dai Abraham ya ci ƙwallaye 23 a wasanni 40 da ya bugawa Bristol City a rukunin Championship. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na muhawarar wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu a madadin kowa da kowa, ni Alhaji Joru Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.